Duk wanda ya je wajen wa'azin nan sai ya dawo da farin ciki, domin an faɗi damuwoyi na al'umma, halin da duniya take ciki. An yi maganar rashin tsaro, an yi maganar cikin tattalin arziki, an yi maganar siyasar ƙasa, an yi magana akan tarbiyya, an yi magana akan tauhidi. To duk abubuwan nan daban-daban daban-daban. Shi kansa gwamnan jihar Bauchin da kansa, shi kansa ma ya yi wa'azi, domin kalmomin da ya faɗa ya yi wa'azi. Bisa wannan muke roƙon Allah, duk wanda ya zo wannan guri, ina gabatar da godiya ga Allah da salati Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah saka kowa da alkhairi, Allah saka kowa da alkhairi, ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya sa wannan ayyuka da muke yin su, Allah shi karɓa mana. Allah sa muna yi don shi, Allah kuma ya karɓa mana, raba mu da duk abin da zai zama ba ikhlasi ba. Allah sa mu yi ikhlasi. Allah saka kowa da alheri. Muna godiya wa gwamnatin jihar, muna godiya wa al'ummar jihar Bauchi, muna godiya wa al'ummar Najeriya da waɗanda suka taso daga Kamaru da Ghana da sauran ƙasashen duniya. Allah ya mai da kowa gidan lafiya. Da zuwa ne bugo mun daga Malaysia, ya ce, "Malam, na ga wa'azin da kuka yi, har lokacin da ake miƙa maka hankici duk na gani." Na ce, "To Allah karɓa." To wannan yana nuna irin yadda duniya ta cika a lokaci guda. Don haka Allah ya saka kowa da alkhairi.